Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Su mata halin kishi ne ke janyo takaici su mata. Tarai namiji ta yi asara mata da tsimi ko dabara, ta yi asarar lahirarta, duniyarta ta wahalta. Halin kishi ne yake sa takaici gunsu mata. Dukkanin abin da Rabbi ya nufa babu makawa zai kasanta. Juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halarci. Kai dan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Gaskiya ne ƙawata, amma dai ya kamata ki shiga wannan musabakar da za a yi. Dan na san wallahi sai kin yi nasara.
Haka ne ƙawata, kuma in Allah ya yarda zan shiga. Amma ni kin san menene? So nake yi na shiga kujerar izifi 60 nake so na hau.
Kai ƙawata, Allah ya samu a danshin ku.
Kai ƙawata, kin cika zolaya. Duk fa abin da nake yi fa ke ma fa kina yin shi.
Maryam.
Eh mana, duk nasarar da nake samu ke ma kina samun ta.
Kai ƙawata, gaskiya ke ba ƙaramar baiwa ne Allah ya miki ba. Gaskiya.
Haka ne dama an ce kar ka hangi wanda ya fi ka, ka hangi wanda ka fi, sai rayuwarka tafi tafiya a daidai.
Ƙawa fa kina da babbar sa'a a rayuwa. Kuma mu ma ko Allah dai ya samu ma mu shiga irin wannan irin tsarin nan naki.
To shikenan, yanzu mu ƙarasa gida, kin ga yamma tana ƙara.
Wato su abubuwa
Haka suke wucewa.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Zahra, lafiya lau, lafiya lau. Ya makaranta? To Allah taimaka, Allah taimaka.
Wai ya aka yi ne?
Wallahi yadda muka tsaya ne shi yasa.
Yau hadda kuke yi yanzu? To a mai da hankali.
To Allah taimaka, Allah taimaka. Wato Alhaji, ina yaba da tarbiyyar yarinya wajen ka. Wallahi wallahi Alhaji, ba kowane iyaye ne su dace ya tarbiyya ba kamar haka ba. Ga karatun Qur'anin an samu, ga karatun boko, ga alhamdulillah. Kuma ga tarbiyya. In ka ganta a wajen makaranta za ta je, ba ka taɓa ganta ta yawa banza ba. Aiko alhamdulillah, sai a gode Allah. Da haka iyaye suke, ba za a samu ɓata gari a cikin yara.
Ai baka sani ba.
Eh.
Ai ita dama tarbiyya dole wajibi ne. Ai duk wanda Allah ya ba wa ɗa ko ƴa ko ƴaƴa, to wajibinsa ne ya tarbiyya, saboda sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya haka yake wallahi.
To dolan ka ne ka miƙe tsaye ka zage.
Insha Allah.
Kaga cewa ka yi iya abin da kake iya yi wajen tarbiyyar su.
Dole shi a hanya ta gari.
Sannan kuma ka kula da karatunsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah.
Yanzu dai ka ganta ga ta nan wurin ta sauke Qur'ani. To amma yanzu an koma kuma ana hadda.
Kuma ɓangaren boko ma an ce hatta NCE. Alhamdulillah. Bahaushe ya ce ɗaya tamkar da dubu. Gaskiya ne, ɗaya tamkar da dubu. Kuma dama an ce tarbiyyar gida take farawa.
Gaskiya ne.
Inda Bature yake cewa tarbiyyar gida take farawa ko haka ne.
Gaskiya ne.
Duk ɗan da ka gana tarbiyya to daga gurin iyayensa.
Wannan haka ne dama ai in ka ga ai dama ba wani kangararre sai barare.
Gaskiya ne, haka yake.
Ba gagararre sai barare.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya alhamdulillah.
Allah shi kyauta.
Ubangiji.
Lafiya ko na ga ka shigo?
Bawan Allah ne na gani a ƙofar gida. Ya ce a zo a mai sallama da Zara'u.
Zara'u? To, za a gaya mata. Eh, a ce tana zuwa.
To ne ke dai.
Malam Tanimu, da Allah fulawoyin nan a ɗan rarrage musu tsawo.
To na'am, za a samu almakashi sai a ɗan yayyake a gyara sai a share a kwashe. To madalla.
Mai kin shigo?
Ni ce Zara'u, wurinki na zo. Kin yi baƙo kuma na gaya masa kina zuwa.
Mai kira kuma? Ai ni ban yi da kowa zai zo wajena ba. Don haka gaskiya a koma a ce mishi ya yi haƙuri.
Ya kamata ki nutsu, ki san kin girma, kuma ki gode ma Allah saboda bai rage ki da komai ba. Ya kamata yanzu ki fitar da wanda ke so domin a yi magana aurenku. Ba na so kina fito na fito da watsi da maganar.
Umma, aure lokaci ne, idan lokaci ya yi zan yi.
Ki mun shiru, ki tashi ki je kawai.
Kai nake sauraro, ka yi bayanin abin da ya kawo ka.
Ni dai sunana Salim, kuma abin da ya kawo ni wajenki shine soyayya. Na yaba ne da irin tarbiyyarki. Hakan ne ma yasa zuciyata na ji ta kwaɗaici da son kasancewa tare da ke. Kuma ina fatan ba makara ba.
Na ji dukkan bayananka kuma na gode, amma ina so ka bani lokaci na yi tunani tukunna.
To, wannan ba wani damuwa ba ne. Yanzu kamar yaushe kenan zan iya dawowa?
Kamar nan da wata 2.
Wata 2 kuma?
Ba gaji ba ne?
Ah, na ji. Allah shi kai mu lafiya.
Sai na ga duk wannan abin da kike nema ya Sayyidi yana da shi. Kin ga sai ki gode wa Allah. Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Abin da kike nema ya sayyadi yana da shi.
Ba ki ƙarya ba. Ya sayyadi ya cancanta a so shi, domin kuwa yana da nagartar da za a so shi.
Kin ga sai ki gode wa Allah. Allah ya baki abin da zuciyarki take muradi.
Amma ni yanzu akwai abin da na sa a gabana.
Ba ki ƙarya ba.
Don haka ina so ki koma ki je ki ba shi haƙuri.
Ya Sayyadi ya cancanta a so shi, domin kuwa yana da nagartar da za a so shi.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba.
Amma ni yanzu akwai abin da na sa a gabana.
Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
Don haka ina so ki koma ki je ki ba shi haƙuri.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Ban gane in je in bashi haƙuri ba. Haba Zara'u, gaskiya abin da kike yi wallahi ba daidai ba ne.
A wajenki ne ba daidai ba, amma ni a wajena daidai ne.
Wannan shi ne gaskiyar nufi.
Assalamu alaikum. Maryam ce, ina gajiya? Lafiya lau, sannu ya gida. Sannu da zuwa. Tana nan. Sannu da zuwa.
A'a, bana. Ina wannan mai ina gajiya ya gida.
Ƙawata, yau lafiya baki je makaranta ba? Siya sayyadi da ɗalibai makaranta duk suna ta tambaye ki. Gaskiya ni ma ban ji daɗi da baki je makaranta ba.
To ai kin ji irinta. Abin da ya hana ni zuwa makaranta kenan. Na zauna a gidan ma ban tsira ba sai ya tambaye ni ina da na je makarantar kuma.
Bari tashi in je in ɗan yi wani aiki.
Zara'u, kar ki ce min abin da ya sayyadi ya faɗa miki shi yasa baki je makaranta ba. Ke wai wace irin mace ce da ba kya sa yi miki magana aure? Zara'u, anya ke ba aljani ya aure ki ba?
Kin ga ƙawata, yanzu tashi zaki mu shiga daga ciki ma ƙarasa duk maganar da za mu yi saboda bana son Umma ta ji abin da muke tattaunawa da ke.
Gaskiya Allah ya shirye ki. Gaskiya.
Mu je.
Sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so.
Alhaji, gaskiya ban gane ma wannan yarinya ba. A ce ba ta da abokin gaba sai aure? Gaskiya ya kamata mu ɗauki mataki akan wannan yarinya.
Hajiya, Zara'u lafiya ta kalau, babu abin da ya same ta. Shi aure lokaci gare shi. Idan lokacin aurenta ya yi, yadda aka ɗaura wa kowace ‘ya aure aka kai ta ɗakin mijinta, to ita ma haka za a ɗaura mata aure a kai ta ɗakin mijinta. Wannan shi ne.
Yanzu Alhaji haka zaka ce kai ma? Gaskiya haka ba zai yiwu ba. Dole ne a ɗauki mataki gaskiya kan wannan abu. A ce yarinya ba ta da abokin gaba sai aure? Haba Alhaji.
Hajiya kenan. Ki damu kanki akan abin da bai taka kara. Ni to wannan ma ishe ni kallo. Ai komai saurin ka ne sai ka jira Allah. Lokaci ne.
To masha Allah, eh, insha Allah da sun zo zan kawo. Daman so nake in gama ɗaukar sunayensu da in miƙa mai wannan shi rajistar. Insha Allah zan wakanar da komai. Eh, masha Allah, masha Allah. Nagode. Yawwa. Ah, Malama Maryam, ya gajiya? Ya hidindimu, ya karatu?
Ya sayyadi, yau makaranta na yi ƙoƙari ko?
Maryam kenan, ai kuna ƙoƙari kullum, gaskiya kina ƙoƙari sosai kuwa. Sosai, sai dai a ƙara kawai.
Ni fa na san me za ka faɗa.
A ke san wato ba zan ce ba ƙoƙari ba. Kin fahimci ni ko? Amma a bisa tambayar nan na san da Zara'u na nan da za ta bani wannan amsa. To amma hakan ma ba komai ba ne, ba wai ina ƙoƙarin haɗa ki da Zara'u ba ne. Kin fahimci ni ko? A'a, sai dan ke ma ki ƙara himma, ku ƙara ƙwazo. Kin fahimci ni ko? Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara mu. Kin ji ko?
Amin amin, ba komai ai, Zara'u ai ƙawata ce.
Yawwa, to masha Allah, a ƙara ƙoƙari a ba da himma.
Na gode.
Yawwa, to to a gaida gida.
Ya ji.
Yawwa.
Zara'u, na san za ki mamakin gani na a gidanku a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne, na yi mamaki, domin kuwa ban taɓa ganin ka ba.
Haka ne.
Ni kuwa kin ga wannan ba shine karo na farko da na taɓa ganin ki ba. Na gan ki a wurare da dama, ki ne dai Allah bai baki ikon gani na ba. Kuma duk namijin da kika ga ya zo gidanku a irin wannan lokacin ya tura a yi magana da ke, to na tabbata bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Ya kamata a ce kuma kin fahimce ni.
Gaskiya ban fahimce ka ba.
Na kenan. Na san kin fahimce ni, sai dai kunya irin taku ta mata yasa kika nuna rashin fahimta a cikin al'amarin. Wato gaskiya, Zara'u, maganar gaskiya, tun ranar da na so maganinki, na ji gaskiya ƙaunar ki ya shiga cikin zuciyata ƙwarai da gaske. Na ji ina son ki, idan da son samu ne a ce mun kulla alaƙa irin ta auratayya tsakanina da ke, idan Allah ya sa mun fahimci juna.
To shi kenan. Na ji kuma na amince. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin, amin, amin. Gaskiya na ji daɗi da irin amsar da fito daga bakinki. Sannan kuma na yi farin ciki da irin yanayin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu ba tare da nuna tsangwama ko kuma rashin sani ba.
Ai duk wanda kaga ya kyamaci mutum ko ya tsangwame shi bai san darajar ɗan adam ba, amma in ya sani ba zai taɓa kyamatar shi ba.
Allah sarki Zara'u. Gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode ƙwarai da gaske.
Na ji daɗi kuma na gode.
Barka da zuwa.
Kai Kanu, mai gyaran famfon ya zo?
Eh, bai ƙara so bare tukuna.
Bari mu fakin sai ka je ka kira mun shi.
To ba komai. Barka da zuwa.
Ba Asabe. Ina zuwa haka da kaya niki-niki kamar wanda aka kora?
Wallahi na gaji da wulakanci da ake mun a gidan nan, wallahi gara in koma gida. Talauci ai ba hauka ba ne. Cin mutunci da ƙasƙanci bai banni ba.
Baba Asabe, haƙurin nan dai da kika saba dole shi za ki ci gaba da yi. Amma wai wani abin ne kuma ya sake faruwa?
Wallahi.
Wallahi ya gida kwana biyu gaba ɗaya kin ɓuya.
Ɗan zama ne aikin namu sai a hankali.
Lafiya ƙalau.
Ni ban san za ki zo ba.
Wallahi dama can ne bari in yi surprising ɗinki kawai sai dai ki gani.
Kyauta.
Asabe? Asabe! Asabe!
Salamu alaikum. Amin ranki ya daɗe.
Aikin banza, aikin wofi. Wai sai a yi ta kiran mutum amma ya ƙyale ka. Kuma yana ji.
Ranke da kin san ina da matsalar kunne. Wallahi kunne na ne ɗaya baya ji. Sai yanzu na ji kira.
Haka dai. Amma dai kin gani baƙuwa ne ko? Sai ki koma ciki ki kawo mata abin sha.
Haba ke kuwa zi. Me yasa kike wa tsohuwar nan hayaniya haka? Ya kamata ki rinka binta a hankali, ba ki ga tsohuwa ba ce ba, sai a hankali kin san. Shekaru sun riga sun ja.
Ɗan ƙauyen nan ne fa sai da haka.
Ki dai bi duniya a sannu gaskiya.
Gashi. To ki zuba mata mana. Yanzu zuba wanne ma yake baki wahala.
Ki bi a hankali baba.
Aikin banza, aikin wofi. Saboda baki san darajar su ba? Shi ne zaki zubar a ƙasa? To ki sani sai na cire kuɗin su a cikin kuɗin albashinki.
Ba ƙawata, yanzu wannan tsohuwar zaki mara. Dan Allah tashi mu shiga ciki.
Halin kishi ne ke sa takaici.
Kuma bari ki ji, kafin na fito, ki make sure kin gyara wajen nan.
Kishi ne ke janyo takaici. Wasu mata tare da miji ta yi asara, mata da tsimi ko dabara.
Gaskiya ƙawata, yau na ji daɗin wannan labarin. Ni fa na matsu da na gan shi. Yaushe zan gan shi?
Saura ɗan lokaci kaɗan, domin yanzu haka ya kira ni a waya ya ce min yana hanya.
Ah, kar ki ce min yanzu ma yana kan hanyar zuwa.
Ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya yau na ji daɗin wannan zuwa gidanku.
Sai dai bari.
Kasanta juna sai a ringa adalci, sai ka ƙi haram ka so halarci. Kai ƙidan Allah, kai so dan Allah, wannan shi ne gaskiyar nufi.
Ina za ka je kuma da irin wannan shiga haka?
Wallahi mitin ne aka kira mu na gaggawa, shi na ɗan shirya ina so in je kenan.
Mitin kuma? Wannan ai zancen banza ne, ka sake zance.
Can banza. Ke, ki shiga hayyacin ki mana. Ni ne ke gaya ma irin wannan magana? Wato ke har yanzu kina nan da irin wannan halin naki na zargi ku? Wani irin zargi ne haka? In gaya miki za ni mitin kina gaya min zancen banza zancen gobe. To ki hana ni tafiya an gani.
Halin kishi ne ke sa takaici gunsu mata. Halin kishi.
Kai ƙawata, kin ga wannan style ɗin da nake so.
Kai, amma ya yi kyau.
Zan kai mai ɗinki na yi. Kin san shi da matsala. Wallahi.
Hello? To, ka yi haƙuri. Salamu alaikum. Ka ƙaraso kenan. To shi kenan, ga nan zuwa. Yanzu sai ki tashi mu je in gabatar da ke a wurin shi.
Yau zan ga ango ga amarya.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
A lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau da akwai gajiya.
Ina gajiya.
Ai da na mata ma ba za ki fito daga gidan ba. Na ce to bari in gaba ne. Amma za mu tambaye ki mana.
Ina jin.
Wannan ‘yar uwarki ce?
Ba ‘yar uwata ba ce, ƙawata ce kuma aminiyata. Amma kuma me ka gani kake tambaya ta?
To ai na ga kamannin naku ne ya yi yawa.
Ƙawata ce kuma aminiyata.
Ni ma fa ina da magana. Yadda kika bani labarinsa, sai na ga ya ma fi haka.
A'a, wannan ba maganar ka ba ce, maganar mu ce ni da ke.
Amma ba ki gaya min sunanta ba.
Maryam? Ga Abdul. Sunanta Maryam.
To,
To, Abdul, ga ƙawata, na baka amanarta, ka riƙe ta amana. Ka san fa tana masifar son ka.
insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu zan riƙe ta amana. Alhamdulillah.
Ƙawata, ke ma fa ki riƙe shi fa. Kin san mata yanzu fa sai a hankali. To.
Ke ma kin san irin son da nake mishi, bai kamata ki faɗi haka ba.
Eh, na sani ƙawata.
Ni ko ina so maka wata tambaya.
Mece ce tambayar taki? Ina sauraron ki.
Shin kana da mata kuwa?
Zara'u, me ya kawo wannan tambayar? Me yasa kika min ita tambayar nan?
Kar ka zama ɗan ƙasa ta mana. Ka amsa min tambayar da ne maka kafin kai min wata tambayar.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Na amsa tawa tambayar, suna taki amsar.
Abin da ya sa ne maka wannan tambayar, ɗazu kafin ka zo, an kira ni da wata namba. Kuma har ana min barazanar idan ban rabu da kai ba za a kashe ni. Kuma mace ce ta kirawo ni.
Ƙwarai da gaske ina da mata. Sunan matata Zainab. Mun haihu da ita 'ya'ya biyu. Shekarar mu 6 da aure da ni da ita. Matata likita ce. Ta yi zurfi a karatunta, ni ko ɗan kasuwa ne. Karatuna bai yi nisa sosai ba na boko. Kafin mu yi aure mun yi soyayya ƙwarai da gaske kamar za mu haɗe juna tsakanina da Zainab. Bayan mun yi aure da ita, muna cikin zamantakewar aurenmu sai ta fifita aikinta fiye da zamantakewar auren da muke yi da ita. Ta daina kula da ni, ta daina kula da 'ya'yan da muka haifa. Wannan dalilin ya sa na ja baya da ita. Daga nan halayyanta suka canza, suka koma na wata mata ta daban. Wannan dalilin ya sa har ta kai ga taso mazargina a kan ina neman wasu matan a waje. Ni ko ban damu ba. A hakan na ci gaba da haƙuri da wasu abubuwa da take min. Daga nan na ci gaba da binciken matar da zan aura ba tare da na yi gaggawa ba, saboda gudun kada in sake faɗawa halin da nake ciki. Har zuwa lokacin da Allah ya haɗa ni da ke. Assalamu alaikum. Umar, Ramana, ya na gan ku?
Da yunwa.
Yunwa. Ummanku bata aje muku abinci ba ne?
Eh, na duba kicin ban gani ba.
Ina zuwa, to bari in zo mu je mu ci abinci ko? Ramana, ke ma yunwa kike ji?
Da Allah ku matsa a idona. A'a. Kai. Oh. Wallahi da na san za ku zo ku tashe ni ina barci. Da ban zo na kwanta a falon nan ba from the first place. Na tsani idan ina barci a zo a tashe ni.
Haba Zainab, wani irin abu ne wannan?
'Ya'yanki ne fa kike kyaran su haka. Sai ka ce wasu 'ya'yan riko? Ya kamata a ce kin tarere su, kin lelaya su, kin nuna musu kulawa da soyayya irin na mahaifiya.
Tarere su. Yanzu kana nufin duk tarere su da nake yi a gidan nan baka gani kenan?
Babu wani kulawa da muke samu daga gare ki, daga su har ni, babu wanda yake samun kulawa daga gare ki. Saboda kin fifita aikin ki fiye da komai a gidan nan.
Aiki na ta haka kake so ka fake kenan. Amma fa kada ka manta cewa sai da muka yi yarjejeniya da kai cewa ko bayan mun yi aure zan ci gaba da aiki na.
Babu wani magana yarjejeniya da Allah. Ni ban san haka aikin naki zai zo da matsala ba. Shine magana gaskiya kawai.